A wannan bidiyo zan yi bayani a game da KYC na Sidra. Wannan bidiyo ya zo ne a ƙarƙashin tambaya da aka yi man cewa an cire KYC ne na Sidra. Wannan ya ce yana so ya KYC na Sidra, ya duba ya ga an cire. So idan za ku duba wannan icon ɗin, za ku ga cewa an cire KYC na Sidra a wannan list ɗin. A tsoho za ku ga kamar haka, za ku gan shi a nan. So amma yanzu an cire shi. To wannan bayani na KYC ɗin Sidra yana nan. Sai dai status na KYC ɗin ne mutane suke iya dubawa. Idan kuka duba nan a gefen dama da sunana, za ku ga verification status, za ku ga a nan wurin verified, za ku ga shi good a nan kamar haka. Wanda ya kasance bai yi ba, za ku ga question mark a wurin kuma ya yi ja kamar wannan hoton da nake nuna muku. To idan kuma kana so ka ƙara tantance haka shine sai ka taɓa wannan button ɗin kamar haka. So a nan wurin za ku ga an ce sidrachain.com says verified. So wannan shine babban saƙon cewa KYC ɗinka an yi verifying lafiya lau, babu wani matsala. To a nan wurin yanzu sai ka danna OK a nan wurin, so baka da wani matsala. Sannan abin da nake so mutane su gane, Sidra ba su ɓoye mana wani abu a game da wannan project ɗin. Amma ya kasance upgrading ɗin shi ne suke yi lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Kamar yanzu yadda aka canza wannan a bayanai a game da coins da mutum ya yi mining aka kawo su a nan wurin, sannan sai core team task suka dawo nan wurin. So za ka ga cewa a nan wurin yanzu ga aikace-aikacen da core teams suke yi a nan wurin, sai kuma bayanai a game da coins da muke mining a nan. To na yi mamaki ƙwarai ya kasance akwai wani da ya kasance yana mining ɗin Sidra amma ba tare da ya yi KYC ba har zuwa yanzu, kuma ya damu da Sidra. So a yanzu idan ya kasance mutum bai yi verification ba, maybe ƙila zuwa gaba su ba da dama, amma a bayanin da suka yi cewa idan aka je mainnet mutum bai yi KYC ba, za a ƙona coins ɗin Sidra ɗin shi saboda ba a tantance ba, ya kasance kamar kuɗin bugi ne. To zai yiwu a je mainnet da kuɗin bugi? To bai yiwuwa. Ya kasance in har za a je mainnet da kuɗin bugi, wanda su ma suka yi KYC nasu ba zai yiwu su samu kuɗin shi ba, zai koma valueless, bai da wata daraja da za a iya sayen shi. To don tantancewa da tace coins ɗin Sidra, wannan ya sa ake yin KYC ɗin nan, kuma yana da matuƙar muhimmanci kowa ya yi shi. So a nan wurin za ku ga yanzu waɗannan su ne sauran ababe da suka rage muke ta'ammuli da su a lokaci bayan lokaci. So wannan shine a taƙaice. Idan mutum bai yi KYC ba, zai iya zuwa ya duba status ɗin, idan an ba shi dama sai ya gyara. A ko da yaushe kada a manta a yi amfani da plastic national identity card don successful verification process na KYC.